Wa rahmatullah, barkanku da zuwa tashar mu mai suna Hausa Fashion TV. A yau in Allah ya yarda za mu koya muku yadda ake sa lining ɗin straight skirt ko kuma mu ce pencil skirt, duk wanda dai kuka san shi da shi. To, kamar yadda kuke kallo, na riga na gama yanka lining ɗin, yanzu kawai zan fara ɗinkawa ne. Sannan kuma zan nuna muku yadda ake yin gurin slit ɗin nan ya zama bai zama a buɗe ba, bai zama overlapping ba wanda zai ringa buɗewa. Zai zama kissing pleat ne guda ɗaya, amma zai bar mace ta yi tafiya yadda ya kamata. So sai ku ci gaba da bin mu, gashi nan na riga na fara. Idan yau ne kuka fara zuwa channel ɗinmu, kar ku manta ku danna subscribe domin ku ci gaba da samun bidiyoyinmu a duk lokacin da muka sake.
Kamar yadda kuke gani, yanzu na gama sa lining ɗin gaban skirt ɗin kenan. Na juya, abin da ya rage shi saura guga. To amma kamin a goge, zan ɗauko na bayan shi ma in ɗinka. To za ku ga bayan skirt ɗin ba a rarrabe suke ba, duk da za mu sa zip, amma kusan a haɗe suke kamar yadda yake haka. Na yi bidiyon yadda ake amma ban riga na posting ɗin shi ba. So sai wani abu ya faru kuma wani ya goge shi. So amma don kar a yi wasting ɗin wannan bidiyon, to sai na fara sa shi. Amma next za mu zo mu yi yanda za ku yanka da yanda za ku yanka lining ɗin. So na san wasu sun riga sun san yadda ake yankawa, amma wannan ɗin yana ba su wuya ko kuma suna neman method daban na yanda ake yin full lining na straight skirt. So shi ya sa muka ɗaura wannan bidiyon. So za ku bi mu nan gaba, za mu zo mu sa muku yanda za ku yanka irin wannan bayan wanda ba a rarrabe suke ba. Ba a rarrabe suke ba, amma kuma akwai wurin saka zip a baya, sannan kuma wurin slit ɗin zai zama kissing pleat ne. Akwai slit ɗin da ake yin tattara, to kusan duk haka yake. Amma wannan ba mu sa shi yanda za a yi tattara ba sosai. Kawai pleating guda ɗaya za mu yi, kissing pleat guda ɗaya. Za ku ga yanda muka yi shi bayan mun je mun gama iron, za mu nuna muku yanda yake.
Wato yanzu na riga na yi iron. To nan kamar yadda kuke kallo, shaidan inda zip zai zama ne nake yi, inda zip ɗin zai tsaya kenan. Wannan na saman shine na gaban. To kamar yadda kuke ganin bayan, kun ga yadda bayan yake nan. Kun ga yadda ake yanka bayan, amma a haɗe yake ta wurin ƙasan still. Kawai za dai mu ɗinka shi straight har zuwa ƙasa, mu ɗan yi stitching, daga baya za mu zo mu yi kissing plint ɗin da mu goge shi da iron sai mu tattake. To na gama ɗinkawa kenan, yanzu za mu je mu yi iron ɗin, sai in nuna muku yadda ake yin kissing plint ta bayan skirt ɗin, wanda shi ne zai ba mace daman ta yi tafiya yadda ya kamata, tunda straight skirt ne, ƙasan ba shi da faɗi. To kamar yadda kuke kallo, na dai iron ɗin saman, na buɗe shi da wurin inda zan sa zip. Idan na zo zan warware sai in saka zip ɗin. To wannan kafin ku buɗe shi, za ku ninka shi kamar haka, kamar yadda na yi daidai ɗinkin nan. In ɗinkin ya tafi straight, sai shi ma ɗin abin ku lanƙwasa shi straight, sai ku yi alama, ku yi iron ɗin wurin ya zama shaida na wurin da ɗinkin ya tafi straight. To daga nan sai ku buɗe shi ta baya haka, sai ku yi kissing plint ɗin, sai ku yi kissing plint ɗin da shi, sai ku yi iron, wato sai ku goge shi kenan. Bayan kun gama iron ɗin shi kun goge ta ciki, sai ku juyo shi, za ku gani ya ba ku kissing plint, wato tattara kenan, guda ɗaya ne amma, wanda shi ne nan zai ba mace daman tafiya. To kawai yanzu abin da za mu yi, za mu zo kan keke sai mu take a wurin nan ta sama saboda ya zama bai ɗagawa inda muka yi kissing plint ta sama kenan. To wannan shine yanda ake sa lining ɗin straight skirt, full lining da kuma irin wannan slit ɗin. So idan ku sabon zuwa ne, kar ku manta ku yi subscribe, sannan kuma idan kuna da tambaya sai ku yi a comment, ko kuma idan kuna da wasu shawarwari duk za ku iya bamu. Wannan shine bidiyon straight skirt. Mun gode, sai wani lokaci kenan.